Hudubar mu tana magana akan ƙarshen laifuffuka, halaka da wahala. Duk abin da muke aikatawa, munanan ayyuka da muke aikatawa, su suka kewaye mu. Kuma wallahi billahi ba mu da mafita in dai ba ga Allah ba. Ƙarya muke, ba mu da ƙarfi. Mu ƙarya muke, ba mu da dabara. Mu ƙarya muke, wallahi ba mu da wata mafita in ba Allah ba. Duk wata dabara da ka sani ta ƙare, babu mafita sai komawa ga Allah. Kuma a hakan jama'a, banda mugunta ba abin da muke makanmu. Kowa yana son sai ya zalunci dan uwansa, makwabci ya zalunci makwabcinsa, mata ta zalunci miji, miji ya zalunci mace, gwamnati ta zalunci al'umma, ta ƙi yin adalci. Kowa da ofis ɗinsa yake gadara yana zaluntar mutane. Ɗan kasuwa, yanzu dai ka duba jiya nan ana neman magi cikin kasuwar nan an rasa shi, kuma suna nan sun ajiye, kuma buƙatar shi ne kowa ya sha wahala. Inna ma bagaye kuma ala anfusikum. Wallahi tallahi ina rantse muku da Allah, ko dai mutum ya koma ga Allah ya gyara halinsa ya huta, ko kuma wallahi zaka mutu da abin da ka cuci mutane, kuma zaka shiga wuta in kai wasa. Ba inda za mu je wallahi, ƙarya ce in ba Allah muka koma ba, duk ƙarya ce wallahi. In ya baka lafiya, shekara nawa za a neme ta? In an baka rayuwa, shekara nawa za a neme ta? In an baka mulki, shekara nawa za a neme ka? Duk abin da aka baka Allah sai ya neme ka, kuma wallahi sai ka mutu. Ba yadda za ka yi, wallahi tallahi sai ka mutu. Saboda haka babu abin da ya rage illa kowane mai hankali ya koma zuwa ga Allah. In baka da hankali, je ka kai ta cutar mutane, kai ta rayuwa, lokaci zai ƙure ma, ruwa sai ya ƙare ma ɗan kifi za a kama shi. Ba yanda zai yi wallahi, ajali yana zuwa. Da haka wallahi ko kowa ya tsaya ya gyara, ko kuma ka shiga cikin gari ka ga zalunci iri daban-daban. Talakan da yake zagin shugaba, talakan ka ba shi ka gani, cutar ka zai cuta. Kowa ya sa cuta wai sai ya tara abun duniya. Ta ina? Ina za ka je da abun duniya da zalunci? Wannan shine rayuwarmu. Awaqibuz zunub, kowa zai ga ƙarshen zunubi. Wallahi tallahi ba wani mai tsira in bai koma ga Allah ba. Godiya ta tabbata ga Allah wanda dukkan halittu sun tabbatar da rububiyarsa, shi Allah. Godiya ta tabbata ga Allah wanda dukkan abin da Allah ya aikata ya ba da shaida da tabbaci akan Allah shine guda ɗaya abin bauta, kuma shi kaɗai ne mafita. Dukkan waɗannan halittu sun shaida babu wani abin bautawa da gaskiya sai Allah guda ɗaya, bai da abokin tarayya. Muna shaidawa lalle Annabi Muhammad bawansa ne kuma manzansa ne, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, tare da sahabbansa da duk waɗanda suka bi shi, suka bi shiriyarsa har zuwa ranar sakamako, tare da miƙa wuya zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala miƙawa. Bayan haka, ya ku taron musulmai, musifa da bala'i ba su afkuwa sai da izinin Allah, amma da sababi suke afkuwa, ba su afkuwa haka kawai sai da sababi. Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa a cikin littafinsa yana cewa duk abin da kuka ga ya same ku na musifa wanda ba kwa so, na talauci ko rashin lafiya ko duk abin da kuka sani na bala'i ya same ku, bai samun ku, in ji Allah, sai da izininmu. Ubangiji ya ce duk wanda ya yi imani shikenan ya huta, ya shirya da zuciyarsa. Wadda bai yi imani ba zai ci gaba da shan wahalar, ya ta kuka yana zalunci, kuma zai mutu ya tarar da ni, in ji Ubangiji. Allah ya ce ni mai iko ne akan komai kuma na san komai. Lalle musifu jama'a suna faruwa ne da isharar da Ubangiji yake wa mutane cewa fa sun yi laifi, shi yasa ya kawo musifu iri daban-daban. Sun yi laifi ishara ce, faɗakarwa ce daga gurin Allah, masu saɓo su daina. Jama'a, ishara ce Ubangiji yake, shi yasa ya kawo musifu. Ina fa nuna muku kun kai ni bango na turo musifa don ku tuba, halaka fa za ku yi nan gaba daga ƙarshe. Ayoyi ne, in ji Allah, waɗanda suke tsoratarwa. Ubangiji ya ce ba mu aiko da musifa ko bala'i illa mu tsoratar da masu hankali su shiga cikin hankalinsu su daina zunubi. Saboda haka ya zama wajibi akan dukkan bayin Allah su koma ga Allah, su dadar da umarnin Allah, su tsaya su tabbata akan bin Allah tun kafin lokaci ya ƙure musu.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa cikin littafi, ya ce wallahi ina ɗanɗana muku musifar ƙarama, ƙaramar musifa nake ɗanɗana muku kafin babbar ta zo. Ita ce a rayuwarku zan sa bala'i, wanda ita ce ƙaramar musifa. Kafin babbar ta zo, ita ce bayan an mutu za a gamu da Allah. Ya ce ina yin wannan ko za ku yi hankali, ku dawo, ku tuba. Gashi nan tuban ma ba a yi. Mutane sai buɗe ayyukan zunubai suke ta yi a anguwanni, a ofisoshi, a shaguna, a kasuwanni, a gonakai, a kan titi. Mutane sai buɗe sabo suke ta yi. Allah ce zan ɗanɗana muku ƙaramar musifa ta duniya kafin babbar ta zo. Lalle Allah Maɗaukaki ya sa ma kowane abu yana da sababi. Akwai abin da zai jawo shi, ba haka kawai yake zuwa ba. Akwai kuma bala'o'i da suke sa waɗannan abubuwa su sauka da laifuffuka. Ɗa'a ma Allah, da tuba ma Allah, da ɗa'a wa manzan Allah, da bin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, sababi ne masu jawo muku ni'ima. Ni'imar ma da ba ku da ita sai Allah ya kawo ta, kuma a tsare muku ni'imar da kuke da ita tare da ita kuna rayuwa da ita. Amma zunubi da aikin sabo da shaye-shaye da shan giya da luwaɗi da maɗigo da zinace-zinace da munanan al'amura da kashe-kashen rai, wallahi sababi ne na tafiyar ni'imar ku a rayuwa, ba za ku ji daɗi ba. Kuma sababi ne na Allah ya saukar muku da uquba, domin ita dama idan ta zo tana gusar da ni'imar da dama kuke tare da ita, sannan za ta yanke ni'imar da kuma nan gaba za ta zo. Wannan shine zunubi. Ya ku musulmai, ku kiyayi Allah. Ya ku musulmai, ku kiyayi Allah, ku kiyayi Ubangiji, ku kiyayi aikin zunubi. Ku ji tsoron haɗarin zunubi yadda yake faruwa a jikunan mutane da zukatansu. Ku yi nazari, ku yi kallo, ku yi tunani yadda zunubi yake bayyanuwa a ƙasa da illoli da suke faruwa a cikin ƙasa da ɓangarorin ƙasa iri daban-daban, yadda Allah ya takura wasu ɓangarorin. Domin ayyukan zunubai masu gusar da ni'ima ne, masu jawo azaba ne, masu gadar da nau'o'in musifu ne na ɓarna iri daban-daban. Zukata za su ƙeƙashe, sannan kuma suna saukar da dukkan nau'o'i na sharri da fitintunu da musifu a cikin garuruwa. Wannan kuma abin da kowa yake gani ne a yanzu. Cutarwanta akan ɗaiɗaikun mutane, zunubi kowa ya shaida haka. Musifu sun cutar da ɗaiɗaikun mutane kuma sun cutar da al'umma gurub-gurub. Ita ce musifa mafi abin ƙi, kuma ta fi guba. Idan ka sha guba cutar da jikinka, zunubi ya fi wannan cutar da kai. Babu shakka suna ɓatar da zukata, kuma suna gadar da gaba a tsakanin al'umma, suna kawo ƙiyayya, sannan suna sa zukata su wofantu daga tuna Allah da yin imani da Allah. Sa'an nan ba a samun sauƙi a ciki ko hutawa ko rangwame idan musifa ta zo. Ubangiji ya ce lokacin da suka karkace suka ƙibina, sai na karkatar da zukatansu, ko amfanin kansu ba za su iya amfanarwa ba. Ku dubi yau da masu iliminmu da dukka gaba ɗaya zunubi ya shafe zukatan mutane, ana rayuwa ne kawai cikin ruɗu. Da jagorori da shugabanni da kowa an kasa gano hanyar. Allah ya ce zan karkatar da zukatansu tunda suka saba, zukatan ba za su iya tunanin mafita ba. Ya ku musulmai, lallai ku sani fa zunubai da ayyukan sabo su ne asalin kowane irin bala'i a duniya, kuma su ne maɓuɓɓugar taɓewar al'umma, kuma su ne matsarar fushin Ubangiji da zai tsiro ya game al'umma. Shi ne mafita da uƙubar da za ta game mutane. Me yasa ni'ima take gushewa mutane kullum gari ya waye? Kullum gari ya waye ni'imar da muke a cikinta baya take yi, tsada gaba take yi, bala'inmu da tsoronmu ƙaruwa suke yi kullum gari ya waye. Kuma me yasa uquba take sauko mana? Kuma me yasa husuma da jayayya da ɓangaranci a cikin ƙasar yake ta afkuwa? Kuma me yasa annoba ta kashe ta tsare duniya ta sa ta wani irin hali na daban? Me yasa masubi kullum musifa take yin hari iri daban-daban?
Abubuwan ƙi suna ta faruwa a cikin al'umma waɗanda su al'ummar ba sa so. Malai ce babu abin da yake ja wannan, wallahi tallahi, sai zunubai da ayyukan munanan ayyuka. Kaga an ƙawata gurin saɓon Allah, an gyara shi, an zana shi, an masa ado, kuma Allah ake saba ma a ciki. Ka dubi wuraren ibada sun rushe, babu mai kula da su. Kasuwanni riba ta faɗi, kowa a zaune yake yana cin kuncin wahalar da ya sha kansa. Waɗannan su ne zunubi. Babu wani sharri a duniya jama'a, babu wani sharri kuma a lahira, babu wata cuta da za ta zo ta halakar da mutane, babu wani bala'i da Allah zai saukar, babu wani kuncin rayuwa da zai zo ya kewaye mutane da rashin zaman lafiya da kashe-kashe, babu wani abu na musifa da zai auku illa sababinsa zunubi ne. Haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya bayyana. Babu wata al'umma, in ji Allah, da muka azabtar da ita wadda suka wuce kafin ku illa sanadin zunubi. Cikin ayoyin Alƙur'ani akwai abin lura. Cikin misalai da Allah Tabaraka wa ta'ala ya buga na al'ummomin da suka wuce akwai isarwa da tunatarwa ga masu hankali, ga wanda ya kasance yana da zuciya da kuma tunani wanda ya kamata. Ubangiji ya bayyana wannan, ya bayyana sababin da ya sa ya kama waɗanda ya halakar kafin mu, ya masa uquba iri daban-daban. Ubangiji ya ce kowanne mun kama su da zunubinsu ne. Daga cikinsu akwai wanda muka aika musu iska, daga cikinsu akwai wanda muka kama su da tsawa, daga cikinsu akwai wanda muka dirkakar da su suka nutse cikin ƙasa, daga cikinsu akwai wanda muka nitsar da su a ruwa. Ubangiji ya ce ni ba azzalimi ba ne, ban zalunce su ba, kansu kawai suka zalunta. Dukkan waɗannan ya kasance akan al'ummomin da suka gabace mu kafin mu, kuma wannan ya faru ne saboda sanadin zunubansu wanda ya halakar da waɗannan al'umma, kuma waɗancan zunuban su ne za su riskar da wannan al'ummar da ta biyo daga baya cikin bala'i su ma. Shi yasa ma Ubangiji ya ce, ah, ba mu muka halakar da na farko ba, ai za mu biyo da na ƙarshen ma, ba mu ne dai na ƙarshen ba. Allah ya ce su ma zan biyo da su da nau'o'in bala'i iri daban-daban. Allah ya ce haka muke aikatawa da duk masu laifi a bayan ƙasa. Sabo ba zai bayyana ba cikin gida sai ya halakar da gidan. Sabo ba zai zauna a zuciya ba sai ya makantar da zuciyar. Sabo ba zai bayyana cikin al'umma ba sai ya kaskantar da ita, sai ta rasa abin da za ta ci, sai ta rasa kuɗi, sai ta rasa kasuwarta, sai ta rasa ma inda ta sa gaba. Saboda zunubi Allah ya ce muke gusar da ni'ima in an yi, da kuma zunubi muke saukar da uquba idan an mana, da kuma uquba da zunubai ne muke canza lafiya, mu hana mutane lafiya, ba mai samun lafiya, kowa ka gan shi bai da lafiya. Sannan kuma Allah ya ce da zunubi kaɗai yake jawo fushi bayan ba ku da lafiya, ba ku da kuɗi, ba ku da abinci, tsada ta dame ku, kuma zan saukar da fushi na akan ku. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Ya ku musulmai, ya ce ba wani bala'i da zai sauka akan al'umma ko wani ɓangaren ƙasa na ƙasƙanci da wulaƙantuwa da wani raɗaɗi da talauci da uƙuba da fitintunu da girgizar ƙasa da kuma ɗora shugabanni a shararai marasa tausayi da kuma sailaɗuwar fajirai, mutane 'yan iska waɗanda suke masu iskanci da fajirci da komai, da tashin farashin kaya na tsiya da ha'inci na ma'aikata da kuma bayyanuwar laifuffuka. Ya ce duk ba abin da yake jawo su sai zunubin da kuke aikatawa a bayan ƙasa. Duk shi ya jawo muku wannan. Kowa ya kuka da kansa. Saboda haka Allah ya ce ku yi lura masu hankali, marasa hankali ku ƙara ɓata, masu hankali su yi lura, kowa ya gyara alaƙarsa da Allah. Ubangiji yana cewa shin ba ku gani ba nawa muka halakar kafin ku na ƙarnoni iri daban-daban? Ai mun ba su ƙasa fiye da yadda ku muka ba ku, sannan muka aiko musu da ni'imomi iri daban-daban a kansu, har ruwan sama mun saukar musu, mun ba su ƙoramu iri daban-daban wanda ƙorama take gudana a ƙarƙashinta. Amma da suka yi zunubi sai muka halakar da su, in ji Allah, da zunubansu. Muka ƙagi wasu mutane na daban waɗanda ba su ba. Menene sababin da ya saukar da Annabi Adam da matan shi, iyayenmu, tsira da amincin Allah su tabbata gare su? Me ya fito da su daga aljanna? Zunubi. Aka fitar da su daga gidan ni'ima zuwa ga wannan duniya, gidan raɗaɗi da bala'i da baƙin ciki da takaici. Menene abin da ya dulmiyar da Fir'auna da mutanensa cikin ruwa? Me ya dirkakar da Ƙaruna da kuɗinsa da shagunansa da komai muka dirkakar da shi? Zunubi da ayyukan sabo. Mutane ku ji tsoron Allah.
Allah ya yi bayanin wannan ga waɗanda suka shaida musifar a gabansu ƙiri-ƙiri ta faru, annabawansu kenan. Saboda haka suka riƙi wa'azantuka, suka zamanto izina a gare su. Daga wannan Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa haƙiƙa mun aiko daga waɗannan mutane aya mabayyaniya ga mutane masu hankali. Anya muna da hankali jama'a? Anya mun hankalta? Anya muna tuna waɗancan mutane da Allah ya musu waɗannan abubuwa? Ya ku musulmai, musiba da faruwar abubuwa da wasu abubuwa da suke faruwa ba komai ba ne Allah ya ce illa gargaɗi, gargaɗi, notice nake bayarwa, saboda mutane su koma zuwa ga Allah, su kyautata aikin su, su daina zalunci a tsakaninsu, su tsayar da adalci a cikin garuruwa. Zalunci da nesantar shari'ar Allah babu abin da yake sababawa sai halaka. Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana cewa ba mu halakar da alƙariya alhali mutanenta sai in mutanenta sun zamanto azzalumai. Ku ji tsoron Allah ya ku musulmai, ku koma izuwa ga Ubangijinku, ku sallama ma Allah tun kafin azaba ta zo muku ku rasa masu taimako. Ku bi abin da muka saukar, ku yi aiki da shi daga Ubangijinku tun kafin azaba ta zo muku fuju'a alhali ba ku sani ba. Allah ya yi wannan wa'adin, tsarki ya tabbata gare shi, wa'adinsa kuma na gaskiya ne, cewa ba zai yi wa mutane azaba ba matuƙar suna istighfari suna tuba. Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana cewa ban kasance zan musu azaba ba alhali suna neman gafarata. Ya ku musulmai, Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa lalle lalle ne Allah baya canzawa mutane wata ni'ima da ya yi musu sai sun canza da su da kansu. Idan Allah yana nufin wasu mutane da mummunan bala'i, to babu wanda ya isa ya kawar da wannan bala'i, ba su da wani wanda zai kare su daga wannan. Don haka ya zama tilas akan musulmi namiji, ya zama tilas akan musulma mace, ya ji tsoron Allah, ta ji tsoron Allah, ya yi aiki don gyara makansa, ta yi aiki don gyara ƙasa, kuma kowa ya kiyaye kafarsa, ƙofarsa inda aka wakilta shi a kansa. Kada ya bari fasadi ya shigo cikin al'umma da shi da kansa. Kowa ya yi aiki gwargwadon abin da ya samu kansa a ciki. Sarki da fadawa a cikin gari suna da ƙofa, ƙofar da Allah ya ɗora su su tsare, kada su buɗe wannan ƙofar fasadi ya shigo ma al'umma. Gwamna da wakilansa suna da ƙofar da Allah ya ɗora su, kada su bar ƙofar da Allah ya ɗora su su buɗe ta, zunubi ya shigo cikin al'umma, za a halaka. Kada su yi rangwame akan bawa maɓarnata dama su yi ɓarna. Minista ko shugaban ƙasa ko duk wani wanda yake da mukami yana kan wata ƙofa da Allah ya ajiye shi, kada ya buɗe wannan ƙofar fasadi ya shigo cikin al'umma, za a halaka. Baya halatta a bar fasadi ya shigo cikin al'umma ta kowane irin ɓangarori. Mutumin da yake majalisa, sifika babba da 'yan majalisu dukkansu suna kan wata kafa ta Ubangiji tabaraka wa ta'ala wanda ya ɗora su a kai. Kada su yadda su buɗe wannan ƙofar fasadi ya shigo cikin al'umma, Allah ba zai bar mutane ba. Kada a yadda a watsa fasadi a cikin ƙasa, a cikin gari, a safin al'umma. Ma'aikacin gwamnati a keɓance da kuma gwamnati kanta gaba ɗaya, da 'yan sanda da jami'an tsaro da sojoji, dukkansu Allah ya ajiye su akan wata ƙofa. Kada wani mutum ya buɗe wannan ƙofar fasadi ya shigo cikin al'umma, Allah ba zai ƙyale mu ba. Baya halatta wani mutumin da Allah ya ajiye shi sannan ya yi rangwame fasadi ya shigo cikin al'umma, al'umma ta halaka, ta samu azaba, ta samu karyewa tattalin arziki, ta samu wahalhalu iri daban-daban. Kowa akan abin da aka wakilta shi dole ne ya tsaya yi aiki akan wannan. Mutum ɗaya a cikin gidansa tare da 'ya'yansa ɗaiɗaiku da iyalansa, dukkan su ma suna kan wata ƙofa. Kada su yarda su buɗe wannan ƙofar fasadi ya shiga cikin gidansu. Kada su bari wannan abin ya shigo cikin gidansu, su bar fasadi. Masu anguwanni, kowa da inda Allah ya aje shi, kada ka buɗe wannan ƙofar fasadi ya shigo cikin anguwa. Mutum ɗaya da zai gyara, wancan ma ya gyara, da babu shakka da fasadi ba zai shigo cikin al'umma ba. Kai kadai da baka da mata ko baka da 'ya'ya, kai ma Allah ya ajiye ka akan wata kafa. Kada ka bari fasadi ya shigo cikin zuciyarka, ka zama ɓarawo, ka zama mai cin amana, ka zama mai ha'inci, ka zama mai satar kayan mutane. Ka gyara zuciyarka kai kadai a inda kake, domin Allah ya wakilta ka akan zuciyarka. Ya ku musulmai, idan mutum musulmi ya wofanta daga abin da Allah zai tambaye shi, Kullum sai ya ɗauki zargi ya ɗora wa waninsa, yana cewa wane ne bai yi ba. Wannan kuma shine babban aikin mutane. Kowa shugaba yake ɗora, ya ce shugabanni kaza da kaza, amma ƙofar da Allah ya ɗora ma baka toshe ta ba, ka bar fasadi yana shiga. Hasali ma bayan ka bari fasadin yana shiga, kai da kanka kake fasadin. Don haka fasadi ya yi tafiya a cikinmu, ya shiga jininmu, ya shiga cikin dukkan wasu al'amura. Don haka Allah ya sallada abokan gaba a kanmu, ba dama mu ci nasara a kansu. Sannan uquba da bala'i da musifu iri daban-daban suka sauka a kanmu. Sannan kuma Allah ya gusar da ni'imar zaman lafiya da muke ciki. Ba mu da ƙarfi, ba mu da dabara sai ga Allah. Don haka a koma ga Allah. Ya ku musulmai, faruwar musiba baya nuna wani abu illa abin da mutane ne suka aikata daga ayyukan zunubai da saba ma shari'ar Allah. Ka dubi mulki yadda yake tafiya, ka dubi kasuwanci yadda yake tafiya, ka dubi auratayya yadda suke tafiya, ka dubi sauran mu'amaloli, dukkan su kowa in ya tashi ba ruwansa da Allah, saba ma Allah ake. Daga cikin irin waɗannan musifu da suka jawo saba ma Allah, daga cikinsu akwai cin hanci da rashawa, akwai cin riba, akwai yaduwar zina da luwaɗi da maɗigo, akwai zinan kanta, akwai kuma wulaƙantar da bayin Allah, waliyan Allah zaɓaɓɓu su ma wulaƙanta su ake a bayan ƙasa. Sannan an yi watsi da hukuncin Allah da shari'ar Allah, ba wanda yake waiwayan Allah a cikin al'amarinsa inda zai samu kuɗi, ba ruwansa da Allah. Sannan ana tozarta sallah, sannan an ƙi waliyan Allah a bayan ƙasa, ana zagin su. Sannan kuma gishu da ha'inci da zalunci sun bayyana cikin kasuwanni, kuma sun bayyana cikin ofisoshin gwamnati. Babban mutum ana tuƙa shi da motar gwamnati, amma azzalumi ne, yana zaluntar mutane. Da ofis ɗinsa yake amfani ya zalunci mutane. Yau ka duba, ana haɗa baki a saci ɗan adam kuma na kusa da kai. Wani irin zalunci ne wannan? Babu shakka mutane sun saba da shaye-shaye, sai buɗe gidajen shaye-shaye ake, kuma gwamnati ta zira idanu. Sannan cin haram ya yi yawa a cikin al'umma, nau'o'in dabarbarun halattar da haram sun yi yawa. Kowa bi yake, wani ya ce albarkar ofis, wani ya ce albarkacin aiki, wani ya ce a'a kaza da kaza, kuma kowa ya san haram yake aikatawa. Shaidun ƙarya ana ba da su a kotuna, shaidun ƙarya don a zalunci wani ana ba da su. Rantsuwa ta fajirci, mutum ya rantse maka amma fajiri ne, ƙarya yake. Ya rataye ƙur'ani ya yi rantsuwa, ƙarya yake, zai ci amana. Husuma da jayayya a gaban kotuna, lauyoyi akan ƙarya, ana ta rantsuwa, ana jayayya akan zalunci. Babu shakka saututtuka sun ɗaga na kiɗe-kiɗe, sun cika gari da kiɗa ko ina. Waƙoƙi na haram, batsa, duk ana yin su a cikin gari, ana kallon su. Sun yi marin jaye akan gidaje, kowane gida ka shiga sai ka samu kiɗa ana ta yi. Sannan ana tarbiyyar yara ƙanana da manya-manyan tsofi daga abin da yake fitowa daga kafafen rediyoyi na FM waɗanda suke watsa kiɗa da bala'o'i iri daban-daban. Duk waɗannan sun shiga. Sannan mutane sun sauƙaƙa ma kansu, suna ganin sabo ba komai ba ne, suna aikata aikin sabo, wani ya sabo ya dariya. Babu shakka munanan ɗabi'u sun bayyana cikin wannan al'umma, munanan al'adu sun bayyana cikin 'yan mata da samari da ma wasu daga cikin dattawa. Ina za mu je da wannan rafkanar jama'a? Ina za mu je da wannan rafkanar jama'a? Sannan a zargi Allah dan ya kawo musifa? Dan me za a zargi Allah bayan an saba masa? Na'uzu billah, dan me za a zargi Allah dan ya kawo bala'i, ana ta saba masa kullun? Na'uzu billahi, muna neman tsari da amincewar da muka yi da kanmu Allah ya mana makirci. Mutane sun aminta, sun yadda Allah ya kawo makirci, shi yasa suke aikata wannan aikin. Ubangiji yana cewa ni dai ba zan canza wata ni'ima ba da ne muku sai kun canza da kanku. Ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah wajen amincewa da makircin Ubangiji da tanadin Allah. Mutane sun aminta yanzu da Allah ya musu azaba, don haka suke aikata aikin sabo. Ubangiji yana da tambaya, yana cewa shin mutanen gari, 'yan birni yanzu sun amince mu zo da azaba da daddare suna bacci? Kun amince da haka? Ubangiji yake tambaya wannan tambayar. Yanzu ku mutanen birni kun yadda in zo da azaba ta cikin dare saboda kuna da dabarbaru da za ku kare kanku, alhali kuna cikin bacci in zo da ita? Ya sake wata tambayar yana cewa yanzu mutanen birni kun yadda in zo muku da azaba da rana da hantsi kuna wasa? Kun yadda? Ubangiji ya sake tambaya na cewa yanzu kun amince da makircin da na tanada na musifa iri daban-daban, kun aminta, shi yasa kuke aikin zunubi?
Allah ya ce to idan kun amince, ba wanda yake amincewa da wannan tanadin sai taɓaɓɓen mutum, mutumin banza. Jama'a, mun zama mutanen banza ne? Jama'a, mun zama mutanen banza ne? Sai Ubangiji yake cewa shin kam bai ishe ku ba ne ku shirya daga alƙaryoyin da na halakar, wanda zunubi yasa na halakar da su? Allah ya ce haka nan muke rufe zukata mu yumƙar da ita ta zama ba ta da imani, ko ka faɗa ba za su ji ba. Allah ya ce su la yasma'una, ba sa ji, ko an faɗa musu ba sa ji. Ubangiji ya ce waccar alƙaryar da na ba ku labari, ni na ba ku labarinta, kuma na ba ku labarinta ne da gaske. Manzannina ne na aika gurinsu da hujjoji a bayyane, suka ƙi, suka ƙaryata ni, suka ci mutuncin Ubangiji. Allah ya ce sai na rufe zukatan kafirai. Mu yanzu ya za a yi? An rufe zukatan. Saboda haka babu imani, babu tausayi. Mutum yana cin makwabcinsa, mutum yana wulaƙanta ɗan uwansa saboda abin duniya. Ka sa a sace makwabcinka saboda ku samu kuɗi, wani ma ƙaninsa, wani ma ɗansa, wani ma wansa, saboda a samu kuɗi. Lalle zukata sun ƙeƙashe. Ba mafita sai komawa ga Allah. Wallahi billahi ba mafita sai komawa ga Allah. Wani soja ba zai iya maka ba, wani wane ne ba zai iya maka ba, Allah kadai. Allah zai yi abin da ɗan sanda ba zai iya yi ba. Allah zai yi abin da soja ba zai iya yi ba. Allah zai yi abin da duk wani mutum da kake gadara da shi ba zai iya yi ba. Mu taru mu koma zuwa ga Allah. Allah ka yi salati wa manzanka sallallahu alaihi wa sallama. Allah ka buwayar da musulunci da musulmai. Allah ka ji tausayin mu. Allah ka ji tausayin mu. Allah ka ji tausayin mu. Allah ka yi mana rahama. Allah ka yi mana rahama. Allah kada ka kama mu da abin da wawaye masu aikata laifi suke aikatawa. Allah ka ji kan iyayenmu maza, ka ji kan iyayenmu mata. Allah ka ji tausayin malamanmu. Allah ka kyautata halinmu. Allah ka kyautata halinmu. Allah ka kyautata halin musulmai. Allah ka saukar da aminci da zaman lafiya a jihar Gombe. Allah ka saukar da aminci da zaman lafiya a jihar Gombe. Allah ka saukar da aminci da zaman lafiya a jihar Gombe a keɓance da kuma Najeriya gaba ɗaya. Ya Ubangijin talikai, ya rayayye, ya kuma dawwamamme, ya tsayayye, ya mai amsa addu'a, Allah ka amsa mana addu'a. Allah ka ba mu rabo mai kyau a duniya, ka ba mu rabo mai kyau a lahira, ka tseratar da mu daga azabar wuta. Allah ka warkar da marasa lafiyar mu, Allah ka ji kan mamatan mu, Allah ka warkar da marasa lafiyar mu, Allah ka yi rahama wa mamatan mu, Allah ka warkar da marasa lafiyar mu, Allah ka yi rahama ga mamatan mu. Allah waɗanda suka roƙi addu'a ka biya musu ya Allah. Bayin Allah, rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Ibadallah, aqimus sala wa sawwu sufufakum yarhamukumullahu wa iyyakum.